Shida ko dai bakwai cikin biyu ga watan Safar a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan 6 kenan a shekara ta 1998. Kamar yadda Malam Abubakar Adam ya faɗa, tunda yau ma ba tsammanin kila zan zo sai an ga tabbas, saboda haka zai zanto yar mukaddima ce. Gobe kuma lallai akwai karatu kenan, kuma jibi ma kuma insha Allah lallai akwai karatu kenan. Tun da aka yi fashi ba zo ba, kaga sai an yi karayi kenan insha Allah ta'ala. To abin da zan so in faɗakar da mu shine yanzu mun shiga sabuwar shekara ta hijira, ga har mun shiga wata na biyu a cikin wannan sabuwar shekara ta hijira, shekara ta 1419. Bayan watanni kaɗan da suka wuce baya muna shekara ta 1418. Haka nan kwanaki suke ta tafiya suna shuɗewa. Abin da ake buƙata da kowane ɗan adam shine ya yi wa kansa ƙididdiga, ya yi ma kansa hisabi. Umar ɗan Khattab ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Abin nufi, ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Ku rinka auna ayyukanku da kanku tun kafin a zo ranar da za a auna muku ayyukan. Abin da ake buƙata da mutum yi wa kansa hisabi shine awa 12 da ke cikin kowane yini, bayan ka yi sallan nishaɗi, ka yi tunanin a yinin nan na yau dangin ayyuka nawa na yi na alkhairi, dangin ayyuka nawa na yi wanda yake kuma na sharri. Ka auna ka ga wanne ne ya fi yawa, wanne ne ya fi rinjaye. In son samu ne kullum mutum ya wa kansa wannan kididdigar. In wannan mutum ya kasa, alal akalli kowane mako. In mutum ya ragwance ya kasalance, alal akalli kowane ƙarshen wata mutum ya je wa kansa kididdiga, mai na aikata? Saboda rayuwa babu tabbas. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan mutum abin da ake kirgawa shine me ya mutu akai, ba me ya faro tafiya da shi a farkon rayuwarsa ba, ba me ya aiwatar a tsakiyar rayuwarsa ba. Saboda mai inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yaso da dama mutum zai faro aiki, nau'in aiki irin na yan, har sai bai zanto babu abin da ya rage shi tsakaninsa da aljanna sai gwargwadon zira'i ɗaya, sai waɗansu ɗan mintuna da suka rage kawai ya mutu kan wannan aiki da wannan aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka riga aka rubuta a kansa tun yana ciki sai ya rinjaye shi. Daga nan sai ya zo ya yi aiki irin na 'yan wuta, ya zanto shi ne abin da ya cika abin da ya faɗa kenan. To ƙarshe sai ya zo ya mutu, sai ya kasance ya shiga cikin 'yan wuta gobe kiyama. Kuma ya sau da dama mutum zai faro aiki irin na 'yan wuta har saura kiris ƙarshen rayuwarsa ya tafi, sai ya zo ya aiki kuma irin na 'yan aljanna, sai kuma ya shiga aljanna. Saboda haka har kullum mummuni, kasancewar jiya da shekaran jiya da yau na samu kaina a halin aiki da maganganu na gari, ba shi zai sa in lamun cewa kaina ba. In shanta ce lalle ne zuciyata ya kasance tana kaduwa, ina mai fatan har mutuwa ta zo min ina kan wannan aikin ba tare da na canza ba. Kuna game da hadisi Allah da yake ƙoƙarin jihadi, an fita fagen fama a lokaci mafi tsada shine lokacin Annabi. Ba mu da wani lokaci a duniyar nan da yake shekaru 23 na wahayi daraja. Babu wani zamani da ya fi wannan zamanin daraja. Ga mutum ya fita yaƙi tare da Annabi a lokacin Annabi, ya yi imani da Annabi, kuma ya fita jihadi, wanda jihadi shine zero to sanamul Islam, kololuwar ayyuka na musulunci kenan jihadi. Kuma ga shi yana ta kashe kafirai, sahabbai suke yaba masa, kai wani da ƙoƙari yake. Kafin ka ce mai sai Annabi ko kuma dan mutum yana ta himma, yana ta kwazo, Annabi ko kuma dan wuta ne. Wani sahabi ya ce wannan magana ta taɓa mun zuciya matuƙa. Yace daga nan da aka sake fita yaƙi sai ni ta bin wannan mutumin, na ga sai jarumta yake nuna wa yana ta kashe kafirai.
Kuma ga kalmar da annabi ya cewa dan wuta ya ce ga ƙarshe ko sai aka zo wato ainihin kafirai aka ji masa, aka suka ji masa ciwo wajen yaki, ya faɗi da raunin jini na zuba a jikinsa. A maimakon ya haƙura wannan raunin ya kashe shi ya zanto ya yi shahada, sai ya zaro ka sai daɓa wa kansa. Sai mutumin da ke ban sai ke tsoro sai ce lalle sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi. Yanzu duk jihadin nan da yayi da abin da yayi gaba ɗaya, ga abin da ya cika da tsakanin ɗaga wukan nan da dafa ta a cikinsa da mutuwarsa, minti nawa yake buƙata? Yawa mintuna 3, mintuna 4, in yayi yawa 5. Duk abu da ya gina a wata rayuwarsa ya zo wani abu da ƙarshe wanda zai gadar masa shiga wuta. To shi yasa kullum mutum idan ya samu kansa a cikin aikin alkhairi, wannan fa tana aikin alkhairi kenan, ya kamata mutum ya rinka kansa wannan kididdiga. To balantana kuma wanda ba aikin ne ba, ba maganganun alheri ke fitowa daga bakinsa ba. Ina mutum zai ga kenan? Yanzu ka ga wannan kenan mai aikin alkhairin da bai samu cikawa ba, wato yasbiqu alaihi kitab kenan, fa amalu bi amali ahli nar ko kula. Mutumin da ake yaki na musulunci ya zo kalmar shahada, kalmar shahadan nan ita kaɗai yayi, wanda ita bai aiwatar da komai ba a rayuwarsa. Bai samu wani ranar lokacin da har zai riski lokacin sallah ba, ballanta na sallah sallah, kuma ya kasance an kashe shi a filin yaƙi, kuma annabi ya hukunta cewa shi dan aljanna ne. Duk kafircin da ya da barnar da ya a rayuwarsa, da kalmar shahada kawai yayi, sallah ko ɗaya bai taɓa yi ba, domin Allah bai ba shi tsawon rayuwar da zai samu awanni na gaba da har lokacin sallah bai ba. Annabi ya zartar da cewa kuma dan aljanna ne. To saboda wannan rashin tabbacin nan ne zan mutu a kai, me Allah zai karɓi rayuwar mu a kai, shine abin da yasa ake bukatan ko da wani lokaci dan adam ya rinka yawa kansa kididdiga, yana wa kansa hisabi, ya rinka aunawa al-muqarana bayna al-hasanat wa sayyi'at, yana muqarana tsakanin al-hasanat, ayyuka na gari, wa sayyi'at, da munanan ayyuka, don kullum ya rinka rage ayyukan barna din, yana ƙoƙarin yawaita ayyukan alkhairi, kuma yana roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan don aikin ba, wato cikawa da imani bisa ga wannan aikin ba tare mutum ya canza ba, shine babban abin da Iblis ya sa tarko, ya sa dan adam a gaba cewa sai ya ga bayansa. Shi Iblis ba burinsa ba ne ba a ce tun daga rayuwarka har ƙarshe ka yi barna, shi dai a ƙarshen rayuwar ya kasance ka rusa. Ka yi shekara 10 kana ayyukan alkhairi, 20, 30, bai damu da wannan ba, ka zo ƙarshe ka rusa, shi ne abin da Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, babban malamin hadisi, babban malamin tauhidi, Ubangiji ya jarrabe shi a rayuwarsa da gwagwarmaya da yi da yan bid'an zamaninsa da kuma sarakunan zamaninsa. Duk wanda ya karanta tarihinsa ya tsaya rayuwarsa a cikin take da jarrabawa, ga ikhlasi wajen ayyuka, ga kwazo wajen ilimin hadisi da ilimin tauhidi. Musnad na Imam Ahmad, littafinsa al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ɗin nan shi ne mafi wato littafin da ya fi kowane littafin hadisi tara hadisan annabi. Da akwai hadisi ɗaya ɗaya kusan 40,000. Hadisan Bukhari gaba ɗaya ba su kai 9,000 ba. Wannan sai ma ka harhaɗa da mawsulat da mawqufat da waye waye ba, wato da mawqufat da kuma mu'allaqat kafin ka je ka fara ka kai 9,000. Amma shi kada ya tara hadisi 40,000 a cikin littafi guda. Lokacin da suna ta kunno kai wadda mu'tazilawa suka kawo bid'ar da suka kago na cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne ba, halitta ne na Allah. Suka gina wannan bid'ar takan kama sarakunan lokacin su kuma suka ɗore musu gindi. Aka rinka kama malamai sai a ce ne fatawanka game da alqur'ani, hal huwa kalam Allah aw huwa khalqun min khalqillah? Duk mutumin da yake qur'ani maganar Allah ne, sai a jefa shi, wani a kashe shi, wani bulala ba iyaka. Da yawa daga cikin malamai sai suka rinka yin tafiya. Abin da ake nufi da tafiya, an sa wa bukatan sarakuna a sarari amma a zuci ba ta tare da ba dan koyo ba, dan tafi koyarka. An gane ko? Har ɗaya daga cikin su da yake so da aka tambaye shi me za ka ce game da alqur'ani, ga gaba da alqur'ani a gaban sa, ya ce hada hada khalqul lahi, ya da dan yatsan sa yana nuna alqur'ani, amma shi a zuciyarsa yana nufin wannan dan yatsan nawa halittan Allah ne, shi kuma sun fahimci yana nuna alqur'ani. Malamai da dama suka yi tauriya ba dan komai ba dan su fita daga sauran sarakuna. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ni dai kan in kowa ya halatta yake cewa ban da Saboda mutanen gari suna jin fatawarsa. Yace yanzu idan na faɗi cewa Qur'ani halittan Allah ne a baki, a zuci ba na nufin haka, na samu tsira ba a kashe ni ba, ba ni da laifi a wajen Ubangiji. Amma abin da zai faru, dubban mutanen da suka yi da fatawa ta kuma za su halaka. A sakamakon wannan aka yi masa bulala, zaman kurkuku, bulala, zaman kurkuku, bulala. Wannan sarki ya mutu, wannan ya gashi, wannan gaba da Imam Ahmad, wannan ya mutu, sarakuna wajen guda uku suka azabta. Sai na ƙarshen da aka zo jikan jikokin waɗanda aka kira, ya ce a kira mun masjidin nan, wannan ne matsalar. Ya zo ce ba za ka ba da fatawa da kowa ke faɗa ba, duk duniya ta ce kaza. Sai ke zan tambaye ku gaskiya tsakanin ku da Allah, wannan aqidar da kuka zo kuna kiran mutane a kanta cewa kowa sai ya yarda da ita, shin akwai ta a rubuce cikin littafin Allah? Shin annabi ya yi bayanin ta a rayuwarsa kafin ya mutu? Shin sahabban annabi da suka yi imani da shi suka zamani sun yi da wannan aqidar? Ko kuma wani abu ne wanda ku ne kuka gano bayan shuɗewar annabi da sahabbansa? Yace matuƙar ba ku da nassi ɗaya cikin maganganun sahabbai, ba ku da nassi ɗaya daga bakin annabi da ke nuna alqur'ani halitta ne na Allah, kuma ya zanto kuna da'awa akan haka, to yanzu ku abin da kuke nuna wa kenan kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin annabi, kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya musu tambayoyi masu gajerwa. Karshe ya ce bai ka an yafe maka, amma ka tafi daga nan gurin ka hijira zuwa wani. Lokacin da Imam Ahmad bin Hanbal ya zo mutuwa, yana cikin cutar ajali da wahala, yana suma yana farfadowa. Sai ɗansa Abdullahi ya ji mahaifinsa na cewa la ba'du, la ba'du, hasu yana cewa a'a har yanzu, a'a har yanzu. Sai da ya bari ya farfado ya dawo cikin hankalinsa, sai ce ba kana ta faɗo ta kalma har sau uku ne kake nufi? Wato Iblis ne ya ga ina cikin cutar ajali gab da mutuwa, na mutu ko na yi rai, sai ya zo ya hau kan katanga daga can gurin yake leke na, yana cewa Ahmad dan Hanbal ka fi ƙarfi na, har ga shi za ka mutu ban samu rabo na ba a jikinka. Shi kuma yana cewa har yanzu ban tsira daga sharrin ka ba, har yanzu dai da saura. A lokacin abin da Iblis yake so Ahmad bin Hanbal ya ansa masa, yake shi ƙwarai da gaske, ai ba dama ne, ai na fi ƙarfin shi kenan, magana ta kai. Iblis na cewa ta fi ƙarfi na, ta tsere mun, na yi na yi in farce ka na taka shi ko cewa har yanzu ban tsere ba gaba tun da akwai numfashi jikina, har yanzu dai da saura. Allah ya kiyaye daga sharrin har yanzu da saura. Haka suka yanzu duk irin wancan jawabin da yi, kaga duk Iblis wato so yake a zo a samu mutum ƙarshe ya riba ku. To shi sa kullum abin da ake so kenan mutum ya nuna wa kansa hisabi, mu riƙa auna maganganun mu da ayyukan mu, me muke cewa, me muke aikatawa. Daga bakin mu ɗin nan alkhairi ne ko sharri ne? Idan alkhairi ne mu faɗa, idan sharri ne mu kame bakin mu. Zagin mutane ne, cin mutuncin su ne, la'anar su ne, ko istighfari ne, ko hailala ne, ko karatun Qur'ani ne, ko al'amru bil ma'ruf ne wa nahyi anil munkar. Wannan duk shine abin da ya kamata yawa gaba kowane mutum ya rinka aunawa don yawa kansa kididdiga. Abin da ke sa kenan a nuna maka cewa ƙarshen rayuwa ita ake kallo ba farkon ta ba. Lokacin da Abu Talib ke cikin cutar ajali, ga shi gab da zai mutu, cikin majiyatansa ga Abu Jahl, ga wani daga cikin Qurayshawa suna zaune. Annabi ya zo ya same su, ya ammu, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Yana cewa ya kai bafana, ka faɗi kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah, zan yi maka hujja da ita wurin Allah gobe kiyama, zan tsaya maka da ita a gaban Allah gobe kiyama. Yanzu duk taɓargazar da Abu Talib yayi, da annabi na buƙatar minti ɗaya zai kalmar shahada don ya cuci gobe kiyama. Da annabi ya faɗa wata magana, su kuma sa Abu Jahl sai su ce a farga ba millati Abdul Muttalib, in za ka bar addinin iyaye da kakanni kenan. Sai annabi ya faɗa wancan kalma, su kuma sai su sake cewa a farga ba millati Abdul Muttalib. Annabi na faɗan kalmar sa, su kuma suna faɗan tasu. Har ƙarshe ya yi amfani da kalmar su, yake cewa huwa ala millati Abdul Muttalib, shi ne mutum ya kan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗin wannan magana kuma yi mutu. Annabi ya damu saboda irin kwagar da Abu Talib ya ba shi a rayuwarsa, da shi zai samu damar faɗa kalmar shahada ba. Yace la yastaghfiranna laka ma lam unha, zan yi ta maka istighfari mutukar ba hana ba. Annabi ya ta masa istighfari har zuwa lokacin da Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا ما عن موعظة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Zuwa ƙarshen abin da ya sauka. Daga lokacin nan ne aka hana annabi yi masa istighfari. Yanzu dai kaga abin da za mu ɗauka a nan gurin wanda ya shafi maganar mu, inda a ce kalmar nan ba ta da amfani da annabi bai masa lakkan ba. Kaga duk barna da a rayuwarsa yanzu ana buƙatar kiransa da kafiri, ko da yana gaban asibiti wanda ana ganin rai da hannun Allah ya yi ko ba zai ba, wato za a iya kiran shi zuwa ga musulunci, kuma in yi musulunta wannan kalmar za ta amfani. Kamar yadda duk mummuni duk shekarun da yana ibada yana ayyukan alkhairi, kuma akwai jin tsoron kar ya cika da mummunan kalma, dai cika da mummunan kalma kuma duk aikin alkhairin da ya ba zai amfani shi, wannan mummunan kalmar za ta zartar masa. Saboda haka wannan shine ke wajabta cewa ya kamata mu yi wa kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi, mu yi wa kanmu kididdiga tun kafin a zo a kai zuwa yi mana kididdiga. Rayuwar mu dai ba ta da tabbas, kuma in za a karɓi rayuwar mutum ba labari za a ba shi ba, babu kuma waɗansu alamu da ake nuna maka cewa saura mako guda ko saura kwana 5 mutum zai iya mautul fuja'a. Yanzu yanzu nan ana tare da shi ya kasance Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya tashi daga masallaci kafin ya je gida a karɓi rayuwarsa, daga ofis kafin ya je gida, daga kasuwa kafin ya je gida. Duk wannan al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah ya gudanar da wannan. To don saboda haka sai ya zanto wajibi kenan mu rinka auna maganganun mu da ayyukan mu don mu ga inda suke daidai don mu ɗora a kai, mu ga inda kuma ba daidai ba don mu kauce. Shi kullum Iblis so yake ya kautar da mu, da haka kuma Allah ya faɗakar da mu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi Iblis abokin adawa ne gare ku, za ku riƙe shi a matsayin abokin adawa. Shi kullum yana kiran mutanensa ne zuwa ga azabar wuta. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yake cewa Iblis yana nan ya baza farko a mataki ɗaya har guda bakwai wanda yake so ya gidan ya halaka da ɗan adam. Ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Abin da ya fi so ka yi shi ne na farko, in bai yi in ba in ya kasa cin nasara akan ka kai na farko, sai na biyu, in ya kasa cin nasara akan ka wannan sai na uku, in ya kasa sai na huɗu, in ya kasa sai na biyar, sai na shida, sai na bakwai. Mataki ɗaya har guda nawa? Har guda bakwai. Abu na farko da Iblis ke so ka yi, kai ɗan adam, har sabon ka tsakaninka da Iblis a matsayinka na mutum, mace ne ko namiji, abu na farko da yake son ya kayi shine shirka ko kafirci. Ka kafirce ma Allah ko kai shirka da Allah, ko kai istihza'i da addinin Allah, ka rinka yin izgili da addinin Allah, kamar biki abin yi wa kewa, abin yi wa dariya, ka rinka ganin masu yin addinin musulunci a matsayin waɗansu ɗan ƙauye gidadawa. Babban abin da Iblis ke so shi ne kai wannan, saboda yana da tabbas idan ka mutu akan wannan ba za ka shiga aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Iblis ya san cewa idan mutum ya mutu yana shirka ko mutu yana kafirci ba yanda za a yi shiga aljanna. Da haka wannan shine matakin farko da yake so ka samu kanka. Zai biyo maka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, don dai ya ji cewa ya sa ka kauce wa tafarkin Allah, ya ji cewa ka kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace irin hanyar cikin hanyoyi, ya ji cewa ka haɗa Allah da wani cikin ibadarka, ya ji cewa ka ɗauki wani haƙƙi na Allah ka danka a hannun wani ɗan adam. Idan har ka ci nasara a kan Iblis, ne duk yadda zai ka yi shirka ba kai ba, ka je wajen ɗan bori ba ka je ba, ka je wajen boka ba ka yi ba, wani malamin duba gobe da nisa duk ba ka yi imani da su ba, wani mai da'awar ko arzikawa ko talautarwa ko rayawa ko kashewa duk ba ka yi da wannan ba. Ya ga cewa kana da kyakkyawan tauhidi, to sai ɗauke ka zuwa mataki na biyu. Mataki na biyu shine bid'a. Ba abin da Iblis ke buƙata ka yi dan dai har ka tsira ba ka shirka, to ya zaka ce bid'a kuma. Ita kuma bid'a ita ce yaya za ka yi ka bauta ma Allah akan wani tsari wanda ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Ya za ka yi ka gina sallah irin taka daban ba irin yadda annabi ya koyar ba. Ya za ka yi ka fito da salon azumi irin naka daban, salon zikiri, salon hailala, salon istighfari, salon tasbihi, Salon addu'a, salon tawassuli, kowane irin nau'i na ibada, yaya zai yi sa ka yi ibadar da ba a kan koyarwar manzon Allah ta gina ta ba? Ita bid'a, Iblis na matuƙar ƙaunar mutum yi da matuƙar ya tsoro da ƙofa, saboda duk aikin da aka gina akan bid'a kuma rusashe ne. Saboda annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. A wata riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Yace innahu man yusikum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajid, fa iyyakum wa muhdathat al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Duk abin da kuke akan bid'a rusashe ne, Ubangiji ta ala ba zai saurare shi ba. Na taɓa ba ku kisar Imamu Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas ne ga wani mutum zai tafi umara daga garin Makka, daga garin Madina. In za ka aikin haji ko umara a matsayin ka na mazaunin Madina ko wanda yake nahiyar Madina, za ka zo wurin da ake kira Zulhulaifa. Ka yi wanka, ka cire kayanka na gida, ka sa ihrami, ka kulla niyya a wurin kamar yadda annabi yi. Sai Imam Malik ibn Anas ya ga wani mutum ya je ya yi wanka, ya ɗauki ihramin sa, ya shiga cikin masallacin Annabi. Shi zai faro ihrami daga masallacin Annabi ba daga Zulhulaifa ba. Imam Malik ibn Anas ya ce da shi, ga fa inda annabi ya yi ihrami daga Zulhulaifa ba daga masallaci ba. Tsakanin masallacin ɗin nan zuwa Zulhulaifa zai kai mil 2 ko mil 3 ko nawa makamancin haka. Sai ta haɗa Imam Malik, inna ma huwa amyalun jisha la tadur. Waɗansu ɗan mulamulai ne na tsara kawai akan adadin annabi. Ɗan mil 2 ko 3 kawai na tsara, wannan ba zai cutar da ni komai ba. Sai ce wallahi ina ji maka tsoron fitina duk da haka. Yace wata fitina za ka ji tsoro don na ƙara mil 2 ko 3 akan abin da annabi yi? Yace baka ji Allah ya ce fal ya'zar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim? Baka ji ba Ubangiji ta Allah na cewa waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyaye fitina ta same su ko azaba mai girma? Haka malamin Imamu Malik shine Sa'id bin Musayyib, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, ɗaya daga cikin fuqaha saba'a, manyan malaman fiqhun nan guda bakwai sanannu a Madina cikin tabi'ai, wanda Imamu Malik ya yi karatu a wajen ko wajen waɗansu daga cikin su. Daga cikin su za akwai Sa'id bin Musayyib. Ya zo ya ga wani bawan Allah ya zo raka'atan al-fajr, raka'o'i guda biyu ake kawai sanannu. Annabi bai taɓa ƙara a kan raka'a biyu ba. Raka'an farko Fatiha da qul huwallahu kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu, ko raka'an farko Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbab wa ma hadda zuwa. Ko kuma raka'a ta biyu kuma Fatiha da qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ko wani lokacin Fatiha kadai, duk abin da ka karanta cikin wannan yayi. Sai Sa'id bin Musayyib ya zo ga wannan bawan Allah ya raka'a biyu, ya sake sake ne biyu, ne biyu har huɗu, zai shiga ta 10. Sai ce me kake ne? Sai raka'a ta fajr. Sai ce in dai raka'a ta fajr ne ka saba annabi, raka'a biyu annabi ko ne tsara kan biyu. Sai ce ayyazibuna Allah ala sala, yanzu Allah zai mun azaba dan na yi sallah? Kun da kan bid'a kenan, wasu kun da kyakkyawar niyya ko ya saba annabi ba ko ai kyakkyawar niyya. Ayyu'azzibuni Allah ala salat, yanzu Allah zai mun azaba dan na yi sallah? Sai ce la yu'azzibuka ala salat walakinahu yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. Allah ba zai ma azaba dan kai sallah, amma zai ma azaba in ka saba sunna. Kaga an sa ta ilimi kenan, abin nan da ke saba wa sunna, da haka Ubangiji zai maka azaba a kanka. To kaga irin yadda samfarin yadda malamai suka rinka yaƙar bid'o'i cikin malamai sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'u tabi'ina, haka suka yi ta yaƙar bid'o'i. Shi kullum mai bid'a za ka samu mutum ne mai son ibada, to amma yana da jahilci. To da haka duk abin da zuciyarsa ta auno masa cewa yana da kyau, sai ga cewa kawai ya ba ku bauta Allah. Kuma shi tun da ya da kyakkyawan niyya, inna mal a'malu bin niyyat wa inna likulli imrin ma nawa. Shi ba mummunan niyya ba, yayi da ikhlasi, ba haka kuma ai dole a ba shi da har kullum abin da dan bid'a ke fakewa a kai, abin da ke haifar da bid'a za su jahilci. Shi yasa nasara a cikin ta akan jahilci suka gina su, wa rahabani fa mubtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah. Rahabaniya da suke kago, Allah ya ibtada'uha, sun yi bid'ar ta, ma katabnaha alaihim, ba mu ka wajabta musu ba, amma suna itikadin su suna neman yaban Allah. Wa Har kullum kyakkyawar niyya ne yake daga cikin farkon karɓar ayyuka. In ka same ta, kuke ma Allah godiya. Sharaɗi na biyu kuma shine duk aikin da za ka yi dole ya dace da sunna. In bai dace da sunna ba kuma Allah ba zai karɓa ba. Kyakkyawar niyya ta ba za ta iya samar da aiki ba, ba za ta iya sa aiki don ta karɓa a wurin Allah ta'ala ba. Da haka wajibi ne ko abin da mutum zai yi na bid'a, ba da abin da mutum zai na ibada, ya tabbatar menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne bid'a gararin sa shi gyaran annabi, shi gyaran annabi. Shi dan bid'a ba wai faɗa ya ba kuru kuru, amma abin da aikin sa ke nunawa, fassarar aikin sa shine cin gyaran annabi. Domin zai zo yayi abu, sai ka tambaye shi wannan abin annabi yayi, shi da kansa yake maka annabi. To kuma sai ka tambaye shi yana da kyau, sai ce eh yana da kyau. Dai idan yake baya da kyau, to ya za a kaga ba zai dai domin ya samu damar yi dole ya ce ne yana da kyau. To annabi bai yi ba kuma yana da kyau. Da haka waɗannan ababe guda biyu, annabi bai taɓa yin sa ba rayuwarsa kuma yana da kyau. Yanzu abin nufi ga wani abu mai kyau cikin taskar al'amura masu kyau, annabi ya ɓoye bai sanar da mutane ba, bai yi kuma bai kaɗaitar da mutane ba har ya bar duniya. Sai da wane ya zo sai ya gano cewa kai gaba al'umma annabi ya rage muku, bari in ƙara muku. Da haka duk mai bid'a mai yake ga annabi tuhuma. Sai yasa Imam Malik ibn Anas yake man ittaba bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana risala. Duk wanda ya kirkiro bid'a kuma yake ai tana da kyau, to abin da yake riyawa annabi ya haɗu saƙon da ake kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kansa yake faɗa cikin hadisin Imam Tabarani, yake cewa babu wani annabi da Allah ya faɗa wa kowa illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Haƙƙi ne kan wannan annabin ya shirye da mutanensa alkhairin duk abin da ya sani ya sanar da su, ya faɗakar da su sharrin da duk ya san cewa zai same shi. Kowane annabi wannan shine sun fasa. To ya da annabi zai wura wata har ya tafi ga abu ba, sannan daga baya zuwa abin kuma abin zai zama suna mai sauƙi. Idan saboda haka dole ne mutum ya kiyaye shi babin ibada, al'aslu fihi at-tawakkul. Duk abin sunansa ibada, abin da ake neman lada wurin Allah, asali ba ka fara yi sai in shari'a ta ce yi. Kada ka zo ka yi abu ka yi shekara 5 kana yi, sannan ka zo kana nemo dalili. Ba ku me ka fara. Ka yi shekara 5 kana yi, sai kowane mun gudun na dan jidali yake da Allah na ga kana kaza, wai na ta samu hujjar ka ne, sai ka fara zuwa ido. To gaskiya dai na ga ana yi, to sai ka shiga neman dalili. Me kai ke nan? Asali ba ka farawa sai kana dalili, sai kana da dalili kafin ka fara kowane irin ibada. To kaga in baka da dalili ba zai fara ba. Idan ka zo ka fara kana kai shi ne zai sa ka samu kanka cikin bid'a, kuma ka kasa bambance tsakanin abin da annabi ya koyar da abin da mutane suka ji wani addini suka ci cikin addini. To ba haka wannan ita ce sifa ta biyu da Iblis ya fito ya halakar da mutum. In mutum bai yi shirka ba, to yi cikin bid'a. Idan kuma ya kafa karfinsa ta wannan hanyar, duk bid'o'i ba ta yarda ta aiwatar. Kowace ibada tana tambayar malamai, kamar da malami ke wa yas'al ulama, mutum zai tambayi malamai kuma zai yi koyi wa yattabi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Kullum idan mutum zai yi wannan sai ya koyi da malamai al-muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, masu biyayya ga sunnar annabi. Tun daga ahli wata fara gindawa ma bayan da su wane ne malaman da suke tafiya akan sunnar annabi? Allazina yadullahi, waɗanda suke shiryar da mutane wajen yi wa Allah da'a, wajen yi wa Allah biyayya. Akwai bambanci tsakanin malamin da zai ce wane ka ji tsoron Allah, idan kana mulki kai adalci, in kana kasuwanci kar ka yi algushi, in kana aiki kar ka yi algushi, kar ka yi ba daidai ba. Da kuma malamin da zai ce maka ka ji tsoron na, in ka yi mun da'a za ka samu, in ne fito da kai za ka rasa, mu muka ɗaure ma gindi ka samu mukami, mu muka in muka kunce kuma za ka rasa. Ai malamai ne, duk malamin da zai ce maka ji tsoron Allah, to kiyaye dokar Allah, tare haƙƙin matanka, tare haƙƙin makwabtanka, tare haƙƙin ƴaƴanka, in ne mulki ne tare haƙƙin talakawanka, malamin Allah kenan. Shi abin da yake so ka ji tsoron Allah ba tsoron ka ba.
Shi ko malamin bid'a da ɗan bokin malami abin da yake so ka ji tsoron sa, ai ba da mani wasu suka ɗaure masa gindi. Wai za a yi fushi da kai, za ka fushi da kai, to za a kore ka da bai harkokin kasuwancin ka za su dagule. Mutum isa kai da kake da mulkin nan wanda yake da warke ɗaure ma gindi ka samu, kai da kake da dukiyan nan, kai da kake da mukamin nan da yake da warke ɗaure ma gindi ka samu. Yana da ƴaƴa ta shi malamin, yana da yayi, yana da kanne, kila iyayensa suna da rai. Da kai da ƴaƴansa na cikin sa ya fi ƙauna? Ƴaƴansa. Da kai da yayyansa ko kannansa da suka fito ciki ɗaya, wa ya fi ƙauna? Da kai da mahaifansa, wa ya fi ƙauna? Da kai da kansa, wa ya fi ƙauna? To amma abin mamaki shi ne ya hana ƴaƴansa ko kwabo, da yayyansa da kannansa da iyayensa ya baka dan kawai na sabon ya ya hana yayyansa da kannansa da ƴaƴansa mulki, har kawai ya baka dan yana kanka saboda tsabagen imani ka kawo irin nan ya baka. Dan Allah wata ƙwaƙwalwa za ta zuba wannan safa. Duk da yake ƙaunar ka fa ya fi ƙaunar waɗancan gaba ɗaya. To ya aka suka rasa kai ka samu in shi ke ba ruwa za ka rasa ba wanda za shi ka kuma yake tsoratar da kai ce wai shi ne kai. Kai kuma inda za ka lura kai kai ne shi dan kai kake ɗaukar nauyin gidansa, to banin gidansa, kai kake ba shi tufafin sawa, kai kake aiko masa da abinci, kai da shi wane ne kai ne ya kamata ka dinga ka kai ne, amma sai kun ka ko za ka rasa kaza. To duk malamin da zai tsoratar da kai kaza, zai maka san zai maka babu wanda ake jin tsoron sa wai dan shi kaza ba a gaba ba a fata wannan, wallahi ba malamin Allah ba ko ba a kan sunnar annabi. Malamin da duk yake kan sunnar annabi, alamar shi ne in ka saba Allah sai ya mu, in ka saba sunnar manzo Allah sai ya mu. Shi idan ka saba masa ba ya damuwa, matukar kana bin Allah shi buƙatar ta riga ta biya da madadi. Shi alakar ka da shi sai ke ka gyaru zai ya samu wannan ladan a wajen Ubangiji gobe kiyama, ya samu sinadarin shiga aljanna. Ka girmama shi, ka yi masa kyauta, ka yi masa ruwa, wannan ba akan wanda ya gina alakar ka tsakanin ko da shi ba. Ka yi masa ruwa kuna tare, ka yi masa kyauta kuma dama kuna tare, ka ɓata rai kuna tare, ba ka ɓata rai ba dai kuna tare. Shi abin da yake so ka ba Allah, in ka ga ya damu to ka saba wa Allah. Wannan shine malamin Allah da ya kamata in kai mai mulki ne ko ɗan kwasa ka kulla alaƙa da irin wannan malaman ba su da yawa cikin al'umma, shi yasa dukkan al'amuran mu suka lalace. Malaman bid'a ne suka yi katutu. Malamin bid'a sai sun faɗa buzun sai zauna, kai mai mulki ka zo ba su sa'a, ka je kai mulki. Dan kasuwa ka zo kuma kai ma ba su sa'a, yi maka roƙon Allah. Kuma taro ta sai kuma ba su sa'a kai karuwanci. Kuma dan fashi ko kuma shi ma ba su sa'a. Yanzu dan Allah wani irin tuka da walwala ne wannan a cikin rayuwa. Ya ba ka sa'a kai kasuwa ka samu kuɗi, ya ba ɗan fashi sa'a kuma ya ƙwace kuɗin aurenka. Sai mu ga masa yake nan. Ba a yi za a je neman wani abu ya ce ba dai nan gurin mu kawo wuri, duk abin da aka yi nema akwai a wajensa. To malamin bid'a ce. Shine da kan gani yake cewa wai malamin bid'a ne, malaman bid'a ne sabuwa sun karkace wa tafarkin annabi. Ba da ba ne ba, sun ga aya sun ki faɗi masa, sun yi mata sun ki faɗi masa. An ce wa karna ya taɓa kai na ni ban da bawa ban iya yin sani. To wannan malamai na sunna duk inda suke su ne ya kamata mutum ya tambaye su fatawa, don za su ji tsoron Allah wajen faɗa masa, ba shi suke jin tsoro ba, Allah suke jin tsoro. Duk abin da yake da shi na girma ko na mulki ko na mukami ko na dukiya, shi ba komai ba ne ba, Ubangiji ne a gaban. Wannan ba a sa su cikin mutuncinsa ko su cikin girman da Allah ya ba shi a duniyance, amma duk girmansa da suke gani ba ya sa su saba wa Allah saboda maslahar da shi ba zai taɓa yiwa ba. To wannan shine babban mabudin da za ka gane malamin sunna. Wa yas'al al ulama, lalle mutum ya tambayi malamai, wa yattabi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan.
Malaman Allah kuwa su ne wanda suke shirye da mutane kan cewa ku ba Allah, kuma su faɗakar da mutane su cewa a tafi hanyar shaitan. To wannan shine abin da zai zama ma tandagarki daga fadawa cikin ramin bid'a. Matakar ka nemi malaman suna kana musu fatawa cikin al'amuran ka, duk inda ake karanta Qur'ani ko hadisin Annabi kana zuwa ka ba da lokaci ka saurara. Wannan sai ya sa ka abin nan. Duk lokacin da ka ga malami ya ganka saboda kuɗin ka, saboda mulkin ka, yana karkarwa, to wannan ba abokin tafiya ba ne. Yana girmama ka, yana gyara ma takalma, yana buɗe ma ƙofa, yana yin kaza, a wannan ba abokin tafiya ba ne. Malamin sunna gidigal ko su ne, ba yau na kan ba ba, za a gaisa, za a zauna, za a yi hira, amma me na fadan kuma me ne kake da shi wanda ke ba da shi? Kai kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana da kantina, ko kana da haja, ko kana da kaza, shi kuma yana da Qur'ani, yana da hadisi. Wani ne ya fi wani jari? Shi ba zai wulaƙanta ka ba, amma ko ba zai tsaya yana maka fadanci ba, zai faɗa maka gaskiya, kuma zai amfani da usulubi mai kyau wajen faɗa maka gaskiya. Saboda yawa daga cikin ƴan uwa sukan ɗauki cewa kaushin usulubi shine jarumta. Kaushin usulubi ko bakar magana ba shi ne jarumta ba. Ka faɗi magana wanda ka faɗa wa ya gane cewa lalle aya ko ka fassara masa ko hadisi, dai in zai bi ya ba tsoron ka ya ji ba, ya ji tsoron Allah ya ji. In ya ki bi, ya tabbatar cewa baka gajiya ba wajen ba su dalili, shi ne kawai ya saurin kai. To haka ake so kan wa'azi ka zama mai karanta kuwa ka kuma buƙatar ka da dukkan wani mai barna yana laifuka 10, kada ka ce sai ya gina 10 nan lokaci guda. Zaɓa ne wanda ya fi girma ka hana, daga nan ka zaɓi ɗaya, daga nan ka zaɓi ɗaya. Kuma kullum ka bambance lokacin da kake kiran mutane tsakanin wajibi da mustahabi. Kada ka yi zafi akan mustahabi, mutane suna sakaci da wajibi. Kuma ka gane tsakanin abin da yake aqida ne, tauhidi, wanda sai da shi aiki zai karɓo, da kuma waɗansu hukunce hukunce masail na fiqh waɗanda suke reshe ne. Kada ka zafafa wa mutane akan hukunce hukunce na fiqh da malamai suke saɓani, ka ce dole sai an yi kaza, in ba a yi kaza ba ka tsatire ka tashi jijiyar wuya. Amma ga tauhidi mutane suna shirka ko suna bid'a kuma baka damu ba. Duk wannan wato ya kamata mai da'awa ya gane muhimmancin wannan. Kullum akwai aulawiyya fi majalin da'awa ila Allah. Akwai al'aulawiyya, a ɗauki abin da yake sannan ya ji masa, sannan ya ji masa. Idan har Allah ya sa ka ci nasara a kan Iblis, yadda duk yayi ya sa kai bid'a ya kasa, wanda bid'o'i ku ga sunan babu inda babu bid'a a ciki. Da duba littafin sai Usman ibn Fodi ya suna wa kuma da bid'a, ya kawo babin abin da ya zo na bid'o'i, ya kawo kuma ga yadda sunnar annabi ce. Sunnar annabi ta ce kaza, amma mutane ga sun yi bid'a kaza. Ne sunnar annabi ta ce kaza, mutane kuma sun yi bid'a kaza. A cikin sallah ne, a cikin kiran sallah ne, a cikin hukunce hukuncen jana'iza ne, makabarta ne, menene menene, haka duk yi kirgawa. Haka a cikin littafin bayanin bid'a. Yanzu wani littattafai da aka yi waɗanda suke fayyace bid'a da hukunce hukuncenta da hatsarinta. Irin su littafin Alfa'is ala inkar al-bid'a wal hawadith na Abu Imam Abu Shama, da sauran manyan manyan littattafai irin su al-I'tisam na Abu Ishaq al-Shatibi, da sauran littattafai da aka wallafa kan wannan babu. Duk dan su nasiha ga al'umma cewa duk abin da za mu gina na ibada, ya jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ne malamin kowa. Duk wanda zai yi ibada ya koyi ta kai tsaye daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk duniya ba wani mutum wanda aka rataye shiga aljanna da ya masa da'a sai manzon Allah. Ba wani mutum guda ɗaya ko cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina da Allah ya ɗora shi ce ku bi shi aljanna na ƙarƙashin binta, babu wannan mutumin sai manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira wa ma ataakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Shi kuma annabi ke cewa alaikum bi sunnati sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma annabi ke cewa kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna cikin ku sai wanda yake. Sahabbai suka ce wa man ya aba? Sai ce man ata'ani da kala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda ko ya ki to shi ya ki shiga aljanna kenan baya. Yake matsayina a cikin al'umma kamar mutum ne ya gina gida ƙato, ya yi shimfiɗu, ya cika su da nau'in kayan abinci, nau'in kayan sha, duk abin da ake buƙata. Sai ya tura mutum tsaya yake tafi kasuwa ya je sai yake ba sai ya ku jama'a, akwai wani bawan Allah a garin nan Wanda ba zan faɗa muku gidan da yake ba. Ya shirya abinci, ya shirya kaza, ya shirya walima, ya yi kaɓaki kaɓaki na abinci da kaza da kaza da kaza da kaza. Yake in zo in kirawo ku zo mu tafi ku je ku ci wannan abinci. Annabi yake duk wanda ya ce wa wani bayan wannan ɗan aikan, to zai bi yi jagoranta ka har ya kawo ku wannan gida a shiga ko walima yi. Wanda ko duk yake to mun ji saƙon ka, ka ce da akwai walima ko, to mu za mu je mu nemi gida da kanmu. Wannan yi nan, wannan yi nan, ba Allah ina da yake walima, wannan je lungun nan wanda Allah a nan wajen akwai wani gida wanda aka ce yayi sabon gida yana walima. Ni mutum da ya tura yake ban da kai ba wanda na sanar yake ka sanar da mutane su biyo ka, ka jagoranci su zuwa gida. Da ya je sanar sai suka samu za mu nemi hanyoyin da kanmu. Annabi ce to kamar matsayin haka nake a wajen Ubangiji. Allah ya tanadi aljanna. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Ga komai a cikin sa na kayan alatu da kayan daɗi da menene da menene. Sai Ubangiji ya turo annabi yake ga shi ne wanda in an bi shi za a shiga aljanna. Sai annabi ya ba da labarin aljanna, yake faro da Allah kai mu aljanna. Ya ba da labarin wuta, sai Allah kare. Annabi to ko biyo ni dai in tsayar da ku daga wuta in kai ku cikin aljanna. To wannan kuma ai ba sai an bi ka ba kai, a iya bin wani, a iya bin wani, a iya karɓar shawaran wani, a iya kaza. Annabi sai a bi sai take sai ka je ka bauta hanya daban. To shi ne matsayin bid'a. Ya yarda da annabi, ya yarda labarin aljannan gaskiya ne, ya yarda labarin wuta gaskiya ne. Inda rigima take, wata hanya za a ba shiga aljanna, yana ganin ba lalle ba ne sai abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce kaza, sai wani ya kara masa wani abu da sunan overtime, sai su zo shi ma wannan ayi karɓar sa. Annabi ya ce kaza, sai wani ya kago masa wani abu, duk sai ya kama. Shi ne malamai suke kwatanta mai bid'a, suka ce kamar tafiya za a yi zuwa wani gari mai nisa cikin sahara. Sai aka ce saboda nisan gari lalle ga katon akwati ka cika shi da kayan abinci da ruwan sha da guzuri. Shi ɗan bid'a ya da lalle za a yi tafiyar, amma ba lalle ne ɗauki wannan guzurin ba. Sai zo a tafi ya buɗe akwati, sai ya cika shi da watsi da kafa kan ya kuma ɗora ya tafi haka. To lokacin da mutane suka ji inda suke bukatuwa gaba guzurin da za su ci da ruwan shan da za su sha, shi ne a kansa kasa. Tsakanin kayansu da suka ɗauko da kayansa, wanne fi nauyi? Na to tsakanin kayansa da nasu, wanne ne mai amfani? Nasu. To haka duk ɗan bid'a yake, duk abin da yake bid'a wahala ko ba amfani, abin da yake sunna ko ba wahala sannan kuma ga amfani. Saboda ka'idar sunna, wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ka'idar sunna kenan, ba abin da zai wahal sai ke gagare kai. Qiyamul layl da annabi ya karanta wa mutane, ya zo ya karanta izu 10.5 cikin raka'a ɗaya, amma sai kuma ya karanta maka in ka ga gudu tsayuwa ka yi a zaune, in ka ga dama rabi a tsaye rabi a zaune, in ka ga dama ka yi qiyamul layl ka gaba ɗaya a zaune, in ka ga dama ka yi karatun ka a zaune. Kana son kowace raka'a ka karanta aya 100, sai ka karanta aya 70, 80 duk kana zaune. Yayin da ya rage saura 15 sai ka tashi, idan ka karanta 15 sai ka yi ruku'i. Haka idan ka ga wata raka'a ma haka za ka har ka kare. Duk sunnar annabi ta nuna mana wannan. Kama idan kan bid'a sai daga akwai wahala. Shi yasa inda za ku gane malamin sunna zai dora maka abin da annabi ke kuma abu mai sauƙi kowa zai iya. Su ko mutane sai su ga cewa abu mai wahala a nan ne lada yake. In dai akwai wahala to akwai lada, in babu wahala babu lada. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa in sannan ka zo kai sadaka da kaza, kai sadaka da kaza, kai sadaka da kaza, ya zana masa ababe. Misalin da aka ma bai riƙe maka da sana'a biya a wasu. Wanda ya ko kuma alƙalami kaga ya biya ko barci za a ba za a yi ba ƙarya ce ba zai biya wannan tsayuwar maki da za ka yi lissafin tsayuwar maki a tsakiyar dare ba ƙarin duki ɗaya a karanta fata 1211, ka kuɗin da yawa. To ga talakoki da za su je ba wannan duk wanda sun lamar malami kuma buƙata ba bid'a ce, bid'a ce. Ga wani bawan Allah ya zo wurin annabi, aka ce masa wannan kiyamun ne da yake kullu wallahu kadai yake karantawa. Idan yayi fatiha yayi kabbara yayi fatiha, a maimakon ya ci gaba da sura sai ya sanar da kullu wallahu.
Wani lokacin ya yi so adadi mai yawa, ya yi ruku'i, ya yi sujada, ya sake dagowa, ya fatiha, ya yi sunan da kullu Allah so adadi mai yawa, ya sake haka. Qiyamul layl ta yi, annabi yake yi. Sai annabi ya zo qiyamul layl cikin dare, ya yi fatiha, da ya yi fatiha ba abin da ya kara sai kin ta'azuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Cikin dukkan rakawoyin sa ba abin da yake karantawa sai wannan. Yana cewa mai fatiha ne ya ruku'i, sujada, kuma qiyamul layl kuma ta yi. In ka ga dama kai a zaune kai, to me ka haɗa wannan abin da annabi ya koyar baban baki da wanda ya zo yi tsayawar mai a tsakiyar dare? To bid'a ke. Shi yasa Ubangiji ta Allah ke sa wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Malaman suka fassara wannan aya akan yan bid'a, domin sun za su tashi ranar tashin kiyama cikin kaskan, amilatun nasiba, ga shi sun yi aiki, sun wahala cikin aiki, amma tare da haka tasla naran hamiya, za su shiga cikin wuta mai gonuwa. Aiki akwai wahala, amma tunda ba shigar annabi ba ne babu lada. Kadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyaye bid'a a cikin dukkan ibadojinka, cikin karatunka, duk wata addu'a da za a baka, ka ji cewa Qur'ani ne garau, hadisi ne garau, kuma kana zuwa hada da wani saddabaru wanda za a zo a baka a wani ka. Wannan sai ka san sai ka samu kanka daga tsira daga wato an cikin bid'a ka kare a duniya. Idan Iblis ya kasa cin nasara akan bid'a, sai ya ɗauki ka mataki na uku. In dai zama kai mataki na uku kuma shine sai ya canza ka cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka kamar sata, ka sata gidan mutane ko sata a ofis wanda ake yi. Duk wannan iblis ya kasa kan wannan. Ba ka bid'a, ba ka shirka, amma kuma ya mai da kai ka zama farawo ga wasu, ko dan uwayayyen farawo wanda duk jama'a suke girmamawa, wanda ba ruwan shi ba da bindiga ko gashi ko da bai ke yi, amma satar da yake ta fi dukkan adadin abin da ɗan fashin Barna suke yi ko zai yi satar da a cikin kwanciyar hankali da biro. Ana girmama shi, an ba shi gefe, ga kuma komai, ga masinja, ga mai dafa masa shayi, ga mai komai, kuma ga wasu sun ɓarawo cikin rufin asiri ne kansa. Kenan shi Iblis sai ya sa cikin wannan ɓangaren. Ko idan kai baka samu damar yin satan ba ka abin nan, kuma sai ka shiga cikin cin naman mutane da zagi cikin mutunci. Wani ya canza riga ka ce ya canza, wani ya samu aure ka ce yayi, wani ya canza mota yayi, wani yayi kaza, wani ya saki matarsa, wani yayi kaza. Sai kullum kana cikin zagin mutane da alkabar. Har kullum kowa da tigire shi ita ne cikin tsaka. Ga ba ka da kokobo, ga bala'in hasara. Ga talauci ya maka rajab. Lokacin da zaka bata kana zagin mutane, kila inda zaka amfani da wannan wajen karanta Qur'ani ko karanta izu 2, izu 3, izu 4, izu 5 lokaci. In salatin annabi zaka yi, zaka yi adadi mai yawa. In istighfar zaka yi, zaka yi adadi mai yawa. In halala haka. A maimakon ka kare kanka daga haƙƙin mutane, sai ka ci gaba da cin mutuncin mutane. To wannan ayyukan ka ba iblis na son wannan. Ko sata, ko shan giya, ko zina, ko luwaɗi, da sauran dai ayyukan fasadi wanda suke alfasadu fil ardi. Abin da sa Iblis ke son wannan, idan ka fi ƙarfin sa kan yana da masaniya cikakkiya cewa duk ibadar da kake nasu yi, matuƙar ka zanto ka ba'ira sun lulluɓe ka, to ya san ka gama yau. Kuna sanar da hadisin Abu Hurairah, riwayar Imam Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummar ya ce: "Atadaruna man al-muflis? Kun san wane ne talaka?" In suka ce al-muflis, in dai talaka ake buƙata, man la dinara indahu wala mata, wanda bai da kokobo sannan ko bai da wata kadara a jiki. Sai annabi ko wannan ba shine muflis ba. Muflis a cikin al'umma ta shine wanda zai zo ran tashin kiyama bi salati wa siyami wa zakatin wa hajji, sallah cikakkiya yadda annabi ke sallu kamar ya kuma yi sallu yayi ƙoƙari yayi azumi cikakke, aikin hajji cikakke, ibadoji sun da komai, amma abin da zai faru shine ya zubar da jinin wani, ya zagi wani, ya daki wani, ya cinye bashin wani, ya sace dukiyar wani wani. Ga ayyukan ibada, ga kuma wannan kaba'ira wanda suke haƙƙoƙin mutane, ya yi wa wani algusu, ya damfari wani, ya zalunci wani, ya yi wa wani kawon nan da wayo da dabara. Sai a ɗauko gaba ɗaya sallarsa da azuminsa da hajjinsa da zakkarsa, duk ladan a zuwa haji, a ce ina wanda ya zalunta, su yi layi.
A yi ta ɗaukan ladadakinsa ana fa a matsayin a zalunta su dai a gidan a duniya. Har sai dukkan ladan ayyukansa na ibada sun kare karara, kuma ga waɗansu mutane a layi. Wanda duk ya cuta ɗin, waɗanda ya zaga, wanda ya yi da su, wanda ya la'ance, ya zage su, ba su masa komai ba. Ya zubar da jini, ba su masa komai ba. Ya ce to ayyukan su na ibada sun kare. Ko Ubangiji ta lafi to ku tun da ayyukan su na ibada ba ga abin da zai biya ku, ko kawo zunubin ku a ɗora masa gwargwadon cutar ku da ya duniya. Sai a ɗaukar zunuban mutane ana ɗora masa, a ɗauka ana ɗora masa, daga ƙarshe sai a kora shi shi wuta. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. To sai sa Iblis ke son mutum ya yi kaba'ira. Saboda ya san cewa matuƙar kana zunubi kaba'ira ko kuma rayuwarka tana cikin haɗari. Matuƙar sata, zinace zinace, shan giya, sata, damfara, faɗi da makami, algusu, yi wa mutane dabara, rayuwar da suke galibi ya mutu. Illa man sha'a rabbuka. Sai kaɗan ne daga cikin mutane wanda za ka samu in ya ƙetare wannan rami to kuma zai faɗa wancan, in ya ƙetare wannan kuma zai faɗa wancan. To kaba'ira sai riga sun mamaye mutum. Haka Iblis ke da. To in ka fi ƙarfin sa a babin kaba'ira, sai ya shigo da ke zuwa ga kaba'ira, ƙananan zunubai. Su ƙananan zunubai da su kai kaba'ira ba, galibin su ma babu haddi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, iyyakum wa muhaqqirati dhunub. Yake ku kiyaye ƙananan zunubai da kuke raina waɗannan, ku kiyaye. Yake kun san kasan ku, yake kamar mutane ne ayari na matafiya. Kada suka sauka a masauki, za su dafa abinci babu ita. Sai shugaban tafiya ya ce ku shiga cikin sahara, kowa ya je ko da ifa ko guda ɗaya, ko da kirare guda ɗaya, ko kara guda ɗaya ya kawo masa. Annabi su suka bazu suna da yawa, kowa zai kawo kire guda ɗaya. Yace wannan ɗaya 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 ɗin da aka fara sai ya zama kan itace guda wanda ya isa a kirsa a shana a kunna wuta ya dafa abinci da za su yi duka. Yanzu kowa inda zai zo da karan da ya samo guda ɗaya zai dafa masa abinci, amma in suka haɗa duka fa sai ya dafa wanda zai ci. Yake to haka ƙananan zunubai. Idan ka kalli laifi kaɗai da ka aikata bai isa komai ba, na ɗazu da ka aikata shi kaɗai bai isa komai ba, da wanda tsayar take na jiya da na shekaran jiya da na shekaran jiya wancan da na shekaran baya duk an tara su suna nan, wanda aka kora su bi kira man ka bi da ya da mata bani. Idan aka tara su zai zama kasan abin da zai bai wahala da gobe. Haka Annabi ya buga misali cikin hadisi. To shi ba sai ke dan ya sa ka rinka raina zunubi, dan wannan ai ba ko ai dan kaɗan ne, ko ma idan an jima yana yin su yi fa haka sai Iblis ya zaka mutu. Ba matakin huɗu ba kenan. Idan ka fi ƙarfin Iblis a wajen kaba'ira ba ka yi, to sai ya ka zuwa mataki na gaba, shi ne mataki na biyar. Menene mataki na biyar? Al-istighal bil mubahat. Ya shagaltar da kai da ababai na halal. Abu ne na halal Allah ya halatta masa, da za ka yi amfani da shi daidai wa daida, an halatta masa. Amma sai ke kan ya zo ya faɗa maka damuwa da shi don ya mantar da kai aiki da za ka yi na ibada da za ka samu lada. Duk mutumin da ya yi gida, gwargwadon yadda zauna da iyalinsa guda huɗu, gwargwadon yadda yaransa za su zauna, ya samu mota shiga guda biyu. Ba su fi yawa ba, sai ya shiga wancan, gobe ya shiga wancan. Ko guda ɗaya ma wani samu sai ya shekara 5 da ita ko 7. Daga baya kuma sai ya canza wata, daga baya sai ya canza wata. Duk yaran nan, ko sai Iblis kuma gobe ko ai ɗaya ya kai kaɗan. Sai an yi biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 15, 30. Adadin waɗannan motoci da za ka sayar da guda biyu a makwabtanka da ke dama da kai, za ka iya siyar da mu gidaje wajen 20 da kuɗin wannan mota. Abincin wata guda, gida wajen 20 za ka siyar. Ka sayar da guda biyu a hagun ɗinka haka, ka sayar da guda biyu a haka ɗin haka, ka siyar da mutane masu yawa. Inda za ka ware kuɗin mota shida ka sayar da su manya-manyan motoci masu tsada. Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su je su karanta medicine a ABU Zaria? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su je su karanta agric? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyin su karanta accountancy, waɗansu karanta engineer, waɗansu karanta kaza? Ɗalibai nawa za ka tura jami'ar musulunci ta Nijar su je su yi karatu? Nawa za ka tura su Nijar su je su yi digiri na Arabic ko Islamic studies su dawo su zo su karantar da addini a ƙasar ka? Adadin na da yawa.
Amma duk sai Iblis ya hana ka yin wannan, sai ka shagaltu da Buba, ka ƙyale abin da ya fi wannan muhimmanci. Wannan Buba babu lada ko na ko ba a cikin adadin motoci, amma in ka sayar ka siyar fa, lada mai tarin yawa. Sai ke zai shagaltar da kai akan wannan. Idan ka zo riga, idan ka samu kaya kan 10, sun isa ka kai ta yawon ka yi shekara ba su ba, amma sai kaya 200 ko 100. A maimakon wannan rarar da suka hau a kan 10 ɗin nan, rara ce kawai. Wanda inda kuɗin su kaɗai ka ɗauki kuɗin kayan ka san 20, za ka sayar da mutane masu yawa da ake fama da yunwa da fatara. Za ka taimaka mutane a asibitoci da suke cikin fama da wahala da azabar rayuwa. Asibiti ba magani. Za ka taimaka da yawa. To amma duk sai ke ya hana ka wannan. Sai ka zo gasar riguna, gasar motoci, gasar gidaje, nau'in kayan abinci kawai. Kai kaɗai sai a kira maka abinci da mutum biyar za su ko kai kaɗai ne a kan tebur. A ci rabi, a zubar da rabi, rabi a ba kyanwa, rabi a ba kare, rabi kuma a ba ɗan mutum. Haka kawai Iblis zai kawo maka wannan girman da yake kai a rayuwarka. Ya hana ka yin aikin lada. Idan ka zo za ka fita da safe ko jikinka ko wajen aikin ko kasuwancinka, daga wankanka zuwa shafa mai, zuwa goge haƙoranka da man goge haƙora, da ka tsaya a gaban dressing mirror ka karya hula nan, ka canza can, ka yi nan gurin, sai ka baka awa 3. Awa 3. Inda salatin annabi sai awa 3 kana ina zafi. Inda tasbihu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sai awa 3 da kana ina zafi. Inda ka tankaɗin da na kalin da kuka ne karatun Qur'ani cikin awa 3 sun ka da wani ilimi zafi. Haka shi mai yawan wanda ya rayu, amma sai ke iya shigaltar da kai da abubuwan da suke halal ne, amma ya fara maka su ya shigaltar da kai cikin Allah. Sai da cikin kaidi ke zai kenan sai shigar da kai kai cin abinci ba su, wanka ba su, shafa mai ba su, goge haƙori ba su, ka fita wai kayi ado ka ina yi kuwa ka dawo ka kallon gida ka gyara abin da ka gyara ka sake fita kai ko ma kai sai wannan, kai sai wannan. Idan ka zo mota kuma an ɗan goge ka kaɗan, ranka ya ɓaci, kana wajen mai sanin gudu, ya za a gyara shi, ya za a tayar da wannan ko maka cikin ta bace, ya za a gyara nan, ya za a yi nan, ya za a gyara wata bamba, ya za a gyara mero. Ka je ka shiga cikin wani kadan wata unguwa an yi ruwa da damana ya ɓata ma mota, kana ta damuwa, kana tsaki wajen gyara waɗannan, sai ki sanya maka awanni masu yawa wanda ba ka aiki mai sauri. Ba kai ziyara asibiti ba ka zama da lafiya, ba ka je ba ziyara makabarta, kai addu'a ga iyayenka da malamanka da yayyen kankan da suke wajen shi kuma cewa ni ma wata rana za a kawo nan. Sai wannan gaba ɗaya ya san ko ka masa lokaci abin da yake nufi ne. Yanzu duk yau gasa da ake kuma kuɗi ba wai dan a soke buƙatar rayuwa ba ne ba, an fi ƙarfin buƙatar rayuwa. Gasa ce na akwai wani matsayi cikin kuɗin. Gasa ce na akwai wani matsayi. Tunda mutane suna bikin wani ya samu biliyan 1, yana faɗi na ya mallaki biliyan. Dan Allah idan kana da mace huɗu da ƴaƴa 10, naira biliyan 1, wato miliyan ko miliyan. Shekara nawa za ka yi? Sai da su kafin ku cinye wannan kuɗin. Abinci, sutura, kuɗin makaranta. Amma duk da wannan fa, inda za ka yi shekara 50 kana yi, kuɗin ba za su kare ba. Matukar abinci ne wanda za a ci a koshi, sutura, kuɗin makaranta, miliyan ko sai shekara, to ba ka da lamunin kana za ka kwana 50 nan. Ba ka da wannan tabbacin. Sai ka tara kuɗi ko baka tara kwanakin da za ka cinye su ba. Rigima kenan. Kuma kana ta ƙara neman, ba ka sallar jam'i, ba ka karatun Qur'ani, ba ka istighfari, ba ka haila. Kawai kana cikin na rayuwa. Ya za a kowa ne, duk abin da aka fito da shi ne yayi, kana ƙara bin shi, kuma yayi ba zai kare ba har ka mutu, har in mutu yayi ba zai kare ba. Duk abin da ka sa a gaba ka ce shi ne manufarka, ka sa ya mace a gaban ka, to ranar da ka gajiya ka zama tsufa, ka tsufa, rannan kuma matasan ƴan mata suka balaga a wannan daren da ka tsufa, a wannan daren suka balaga. To suka yayi. In wata mota ce ta yayi, shekarar da aka fito da samfurin motar yayin, an zo an fara kallon ka, ko kuma sauran minti 5 ka mutu. Ga yayi kuma ga mutuwa. Kana da kuɗin da za ka zo inda za a kuyi da kai kenan. Amma shi ne lokacin ya kuyi sauran minti 5. Ga kuma yayin za a yi, ko wani za a fasa yayin ko mutuwar taka. Ba kai da za a fasa. Ba ta yayi ba, sai kuma dole za ka mutu.
Sai ke kan duk yake shagaltar da ɗan adam ya saka ma lokaci akan wannan. In ka tsaya hira saka irin da da matsayi ba ka tsaya hira a wurin mai shayi, ka tsaya hira a wajen mai balangu, sai a san mutu da kai akan kallon dambe, akan kallon ƙwallon kafa, sai a yi mutu da kai awa 3, awa 4, har 30 dare. Duk da kasu lokaci a kan wannan shirma. Don kuma a gida ne mutum ya sa satellite a gaba ya tsira masa ido, sai kai ƙarfe 3, sai ƙarfe 4 bai damu ba. Ya ga wannan channel, ya duba wancan, ya ga wannan, duk ya shiga. Haka rayuwar take. Wani a sa masa kallon dambe ya kai, wani kallon wani kallon ƙwallon kafa, wani kaza, wani kaza, haka kawai wani su yi da shirme mutum duk ya ɗan yi zata kan waɗannan ababen ya saka masa. Mataki na biyar ne in ya fasa da kai akan wannan. Kuma mataki na shida wanda kowanne ban mamaki. Mataki na shida shi ne sai sa ka shagalta da aiki mai kyau ka ƙyale mafi kyau. Ayyuka ne guda biyu, wannan mai kyau ne, wannan mafi kyau. To Iblis in ya tabbatar duk ya kafa sun nazara akan ku a matakan baya, sai ku kai aiki mai kyau. To sai ana yin wanda yake mai yawan lada ya dakatar da kai a ƙarancin lada. To sai har malamin suke cewa Iblis na iya buɗe maka ƙofa ɗaya ɗaya har guda 70 ta alkhairi don ya samu daman jefa ka zuwa ga sharri ko mun danganta ka. In kana da wannan matsayin ma sai buɗe maka kofofin alkhairi da yawa don ya sami jefa ƙofar sharri guda ɗaya, ko don ya toshe maka abin da yake mafi fifi ka yi tuwon wanda yake mai ƙarancin lada ba kai mai wanda ke yi ba. To wannan yana daga cikin sharri Iblis. Yasa har malamai suke kawo wata kisa a wannan babu da cewa wani bawan Allah ne wata rana yana barci a gindin wani garu, gindin wata katanga. Yana cikin barci sai wani wasu gobe ta ke haba bawan Allah kuma sun barci. Ka tashi da mana ko alwala ko na kula raka aji ai ya fi maka da barci kana fata musu. Gaskiyar ka sai ya tashi ya bar wani ruwa alwala kuma gefe guda yana sallah, yana cikin sallah sai wannan katangar ta faɗi daidai inda ya to Iblis ne ya zo ya ga wannan katanga ta kusa fagewa, idan ta faɗo kan wannan bawan Allah mun ya mutu to yayi shahada. Saboda annabi ya nuna cewa duk wanda katanga ta faɗo masa ya mutu yayi shahada, wanda gobara ta tuƙi mu'mini ne yayi shahada, wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a yayi shahada, sai hadisi sun tabbata kan sai ya hana ka wannan shahada dan shi yake son ya karfa ne sai kuma sai shahada. Don tsabagin kan saboda haka sai mutum ya yi mujahada. Wannan shi ne mataki da ya kusa gantar da kada ababai waɗanda suke masu muhimmanci ne, amma dan kar ka yi wanda yake muhimmanci. Yanzu ka ga misali, za ka samu wani attajiri baya jin kyashin ya ware kuɗi ya gina masallaci. Gina masallaci ko yana da ne? Yana da muhimmanci. Amma lokacin da mutane suke cikin cutar cuta ta jahilci, a wannan lokacin ka samu wani malamin addini guda ɗaya ka ware masa kuɗi ₦10,000 ka tura shi ƙauye ya je ya zauna, ka ware kuɗi shekara guda ka ce masa ga littafin Ahalari ga kuma juzu'u tabaraka daga sama. Samu lalle sai iya wannan arba'un hadisi daga farko zuwa ƙarshe, lalle sai iya juzu'u tabaraka, lalle sai iya ne Ahalari. Za a yi wannan shekara guda ba. Wannan kuɗin da ya kashe nawa ne? ₦100,000. Idan ya wannan ya gina mutum kusan 500 da matan su ƴaƴan, kuma ya gina malamin, kila malamin albashinsa a wata a cikin gari ne ko a gwamnati ke ₦10,000 suna da ɗan kauri idan an kwatanta da albashi irin na gwamnati. Yanzu wannan ka gina gaba ɗaya, sai ka zo a maimakon ka kashe wannan ₦120,000 ka gina mutum 500 da matansu da ƴaƴan shi kenan, sai ka zo ka kashe 500,000 ka gina musu masallaci. Ba su iya sallah ba kuma shi da kana masallaci. Yanzu a wannan lokacin muhimmancin wannan ya karanta da ya muhimmancin gina masallaci. Dan ba su iya sallah ba. Sallah fi sai a waje mana har mutum in ya mutu yana yin sallah a waje mutum gida masallaci sai ka gina sallah. Amma in mutum ya ke da yana sallah masallaci bai iya ɗauka. To kaga waɗannan ababai ne masu muhimmanci, amma sai su yi bai shigar da ko da abin da bai ko wannan ba. Sai gina islamiyya Wani ɗan uwanka attajiri ya gina masallaci, a maimakon kai kuma ka zo ka gina islamiyya, kai kuma sai ga ya tafi ke masallaci don kai gasa kuma da wani kuma. Ko wani ya gina makaranta, a maimakon kai ka asibiti dan kai ko ne mai, kai kuma sai ka zo kuma ka kare yin wannan kuma ya za ku yi gasa, shi kan ku yi gasa, ko duka ba mai lada wajen Allah kenan. Ina malama duniya wa ina malakun mu malawa. Sai mutum ya yi su kuma akan abin da yake yana da kyau, amma akwai da yake kyau. Ko wanda za su gina masallaci, a maimakon su zo su kalla asibiti na Maiduguri, talakawa nawa ne a kwance a cikin hospital? Waɗanda ba su da kuɗin magani, in za musu operation ba su da kuɗin da za su sa, tun da yanzu ban doji ma sai ka saya. Wani zan paracetamol sai ka saya. Ruwa ɗin ne idan za a sa maka jini a ƙara maka ruwa sai ka saya. Menene sai ka saya? Asibiti ba wutar lantarki sai ka sai kendir ka sa akwai akan gadon mara lafiya. Da wani da wani da wani da suka gina masallaci kai kaza da unguwa kaza da kai kaza, in suka haɗa kuɗin masallacin nan da na wani da na wani da na wani, za su iya sayen generator wanda yake automatic one, wanda ke da an ɗauke wuta ya tashi da kansa kan asibiti ya samu wannan, talakawa su samu lafiya. Kuma su zo su yi bohol dan a samu wadataccen ruwa idan asibiti ne wurin da ya kamata su ko ina tsafta. Amma saboda ƙarancin ruwa ya shiga asibiti da rinka jin wari. Kana kan mara lafiya ba za ka iya haɗe yawunka ba. Saboda mai ƙarancin ruwa, bohol ɗin nan idan za a yi, mutum nawa ne wanda za su iya bohol a Maiduguri? Sun kai adadin yatsun hannu da na kafa? Wani haka? To amma duk sai ke ɗan shigar da kai da wani abu na gari, ga abin da muhimmanci wanda in ka gina, ka gina al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullum ne da zai mutu. Bayan ya mutu, aka zo aka samu mutum 40 musulmai kan tagariya wanda ba sa shirka, ba sa bid'a. Suka yi masa sunna, suka roƙi Allah cewa ya Ubangiji ka samu da shi daga azaba. Annabi ko Allah zai aiki ka ceton su. To waɗannan mutane ka rayu da su a cikin su a gari ɗaya, ba su amfana da komai naka ba. Ya za su yi ka samu taron za su yi maka wannan addu'a? Amma ka zo unguwa kaza ana wahalar ruwa, ka je su yi na bohol. Unguwa kaza ana wahalar ruwa, ka je su yi na bohol. Can ka yi rijiyar musafi, can ka je ka yi rijiya, can ka yi kaza, can ka yi kaza. Wallahi ko ake kawai da bayan mutu mutane suna maka addu'a. Ba su san su ba. Cikin addu'ar nan idan aka samu mutum miliyan 5 suka maka addu'a wanda ka shayar da ruwa, a samu mutum miliyan 1 su maka addu'a, Allah kalla sai an karɓa addu'ar mutum 1,000. Me ka manta? Ko me ya fure na cin kiran mata ko? To me ka manta, me ya wannan kuma? To amma duk sai ke san ya shagaltar da kai ka je kana waɗansu ababen da ba su kai wannan muhimmanci ba. Dole ne sai mutum ya yi yaƙi da zuciya. Kuma a tajirai su samu wanda zai faɗa musu gaskiya irin wannan ba za ne ba. Dan mutum na faɗa musu da ba ta ku kawo kuɗin zakka a da sai kun ba da zakka sannan sai in ba ku ba da ba sai ga inda za ku saka a cikin wani a kawo din Allah. A yin za a sanya maka ko ba a yi. Duk waɗannan al'amura Iblis na kasan mutum ba. In ka fi ƙarfin Iblis akan wannan mataki, ko ɗauke ka zuwa ga mataki na ƙarshe na bakwai. Mataki na bakwai shi ne ya fi da ka fi ƙarfinsa, to sai ya haɗa ka da shayatin insi wal jinni. Kawai ya taso mutane a gaban ka, ya tuno da su kamar da ɗan farauta idan ya ga zamo ke tura karnuka ciki, haka ke ɗan zai tsofo maka mutane su maka ba ji ba gani. Wannan ya zage ka, wancan ya la'ance ka haka. A kawai ya tsin wanda ba ka san gaskiya, makiya Allah, makiya sunnar Manzon Allah sun tare ka. Idan a ma'aikata take shi ka kasance gaskiya, a cikin masa aika zama Ustaz. Ko yana ba shi ko ba mu ne zai zo kuma na haramun. A haka in ka ga yanzu ana hira yanzu kuma zai zo ka samu yanzu ke haramun ne kuma. Eh. A riƙe yin gini sai ba Ustaz in ma masu wanda ba zama fuska ba. In da kana sa da kai kaya, har kai a zo a sa maka ya ko mutum ka a gaba. To shi ne ibn Qayyim ta to wannan kuma a haka za ka tafi kai da su, ba yanda za a yi karatu da su a sai in kun je kiyama ka shiga zai su ne. Amma kar ka tsara za su daina. Dan haka kar takura wanda suke ma ba gaba da baya. Lokacin da suke ƙara kaimi kuma lokacin za ka ƙara kaimi wajen riko da addinin. Lokacin da suke zage da suke gulmar ka, wani lokacin su kai karan ka wajen mai mulki, wani lokaci su sa a yi maka kaza a nan, su kawo maka cika ba harkar ka ta kasuwanci, wani lokaci a harkar ka ta aiki su sa a kan ka a hana a yi promotion ɗinka, a lokacin da kuma za ka ƙara tsayawa a kan addinin Allah ta wanda kan.
Ko ana dakawa a fili, ai mai rabon ganin da zuwa gani ba yanda za su yi da shi. In ka ja suka ja, ka ja suka ja, suka ga ba ka da niyyar su, ko kuma sai ka gina masa abin tsoro. Zaki kawai ba za a yi ba a gaban ka sai bayan ba za a zazzage ka a hanya, amma da ka a ustazu zan gare, salamu alaikum, lafiya kalau, lafiya kalau, ko ruwan matsorata ka zama jarumi ka suna nasara. Amma da zarar suna jin tsoron a zage ka, a yi kanka a jikin a yi da suka ce duk ana iya magana ko kuma ka fara damuwa sun yi kan gida wani ne ne sai ake ni kan ba da yawa sun ne na za fa to ka kana sassauta. To idan ka sassauta su kuma su kara kai har sai sun cire ka daga cikin musulunci. Kuma idan ka sassauta fa ka dawo cikin su lalatattu, to a duniyar mutane sun da duniyar lalatattu, su duniyar lalatattu idan ga wani lalatacce in kana kishi hauke shi, to in ka lalace ka zama lalatacce kuma zai jawo ka dan kar ka lalace da za ka fi jarumta a duniyar lalatattu zai fara gaba da kai. A duniyar makaranta akwai ga wani ya fi shi ne a bai yarda ba kuma zai fara gaba da shi. Yanzu kun ga duk yan bid'a suna jin haushin malaman sunna, duk wanda yake a sunna sai gane jin haushin sa. Yanzu duk yan bid'a da muke hayaniya da su, muke rigima da su, inda yau abin Allah kiyaye Allah tsare a kawai mu je mu ce mun zo mu kundin na cikin bid'a ko kuma rigima ba. Tunda kafin mu shigo cikin su wato muna da jama'a kenan ko, to in muka shiga cikin su kuma za mu rage jama'a kenan, tunda bid'a ce wato wa bid'a ce kuma a cikin bid'a kuma ka zo da za a fara bala'i da ta a bid'ar wallahi ba za su ƙyale ba. Ba za su ƙyale ka ba cikin bid'ar, ba za su ƙyale ka ba. To dan haka duk mun ne abin da ke kallo Allah da manzo. Amma wani zai yi kaza, wani zai yi kaza, kar ma ya damu da wannan. Abin da ake so in wannan gaba da kai kanka da gaba da amma kar ka ɗauka wannan nan zai iya yin tasiri wajen ya hana ƙauna sai saboda wallahi kowai. Shi ne da ake bugawa. Ka sani ko ɗan malaman bid'a ƙasar nan gaba ɗaya wanda suke yin hanci shi ne marigayi ko ba su kamar wuri. Suka sa shi a gaba ta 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 sai ne suke idan gumi ya mutu to shi kenan maganar sunna ta mutu, za su yi karan su ba bakwai. Da Allah ya farfara war marigayi ko abokan wani gumi Allah ya farfara gafara, to shi kenan kuma sai kun saka abin ya zo masa wata sabuwar matsala. Za suna faɗa da sa'an su ta fuskar shekaru ko ilimi ko rawani ko kaza, sai suka yi suna faɗa da 'ya'yan. Kaga faɗin da za a daɗe ana yi don su sun fara tsufa ko kuma wanda ake faɗin da su matasa ne. Ai sabo ba a ci bugawa. Da kuma ya yi musu nisa kila da inda suke yana da zuwa suna waɗansu nahiya ko Kano ko kaza ko kaza ko kaza. To sai suka samu wanda zai zo yi musu kayan su da kuɗin gine kuma. Rigima sabuwa ta tsaro. Sai gwamnati a sai gara ma kiɗa da karatu ma'ana ina ma gudu ne kawai a cikin wasu cewa haka ko ba komai dai a fi tsaron sun yi rigima ya kawo su ya kai matsayin da kayan da ba ma su da rigima da ɗan cikin su ko ɗan ƙanin ƙanin ko jikan su in sun kayar da shi za su ji da shi sun yi zaranta sun yi kayar da shi kuma aiki ya fafa wuce. To haka ne bida aiki bai taɓa samun kwanciyar hankali. Kan sun ka sa kan suna cikin kwanciyar hankali. Duk rabin da bida a zama ko kan ba. A ce malam ma ne ai ba a yi musu ba a yi musu kaza ba, ai za a lalace, ai waye yana sallah a Madina, ai kaza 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 kaza, yana wace ce wallahi duk da magana, duk da magana kawai suna damfarar mutane ne su yawan mutane waye su da kuma su da mutane. Inda haka da ɗari ko uku ake fitowa cikin Tijjaniya da Kadiriya da Arusiya, su ke kuma ba da Arusiya ko Kano akwai Arusiya. Eh, ko wani wali Abu Salama dan amarya, ko wani wali da dan amarya. Kaga wannan guda uku ake, kowanne yana da awar tashi ɗin nan kuma ita ce original wanda riƙa kuma waliyar sa shi ne babban wali a duniyar wali gaba ɗaya, kuma jikan annabi ne, kuma in ka bi shi za ka samu, kuma in kai tawaye kuma tsoron shi kuma za ka rasa kowa haka ne. To in kika ga hoton rayuwar su ko cewa kowa ya yi ƙarya a ciki. Yanzu a cikin Tijjaniya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai ƴan sanda a cikin. A Kadiriya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai ƴan sanda a cikin. To wanda yake son ya ce waliyin sa ne kadai in an bi za a samu, in an bi za a rasa. Wanda yake nan na ya ce haka. Yanzu da ke Tijjaniya ta ga ya ce wa misali fara yake.
Tare da haka gashi yana ci, yana sha, yana da mulki, kuma yana da sarauta. Me yasa shi Abdul Qadir? Haka wanda yake Kadiriya sai kuma kaga ya ce Tijjani kawai da shi yana ci, yana sha, yana mulki, yana da kaza, yana da kaza, me yasa shi Tijjani ba? Ina ba kun fahimci misali. Wanda yake ba ruwan shi da mutum gaba ɗaya, kaga ya ɗaura kamarin yaki ko da wannan waliyan guda uku gaba ɗaya, kuma ga shi yana ci, yana sha, kuma yana mulki, kuma yana komai, ba abin da ya rasa, sun taru ko uku sun shafa. Yaki in ya nuna cewa duk wannan abin da fara cewa kawai a tsohon da kai ne kana jin tsoron kuma, amma ni kuma miciji ne kuma aka ja ke ya kasa shi kake ga miciji ne ba miciji ne kuma ne. In yamsaka Allah bi durri fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Idan Allah ya kaddara cuta za ta same ka, ba wanda yake yayi. Idan Allah ya kaddara maka alkhairi, ba wanda yake yadda hannun abu da baya ya hana alherin sa. Ba zai iya ba kowai sai zai tsaya ma Allah, kuma ya zanto cewa babban manufarka addinin Allah a fahimce shi, ba manufar ci gaban kanka, manufar da ci gaban addini saboda kawai an cutar da kai, an yi maka zai duk wannan za ka je Allah ya ba ka kariya. In ka ce kai za ka kare da kanka, sai Allah ya kare ka da dabaran ka, ba za ka yi labari ba. Amma in ka bar kariyar a wajen Allah ka sake da shi, ba ka riga ka kai ba yanzu ba a yi za a buga abu da kuma dole a buga. Ina ganin wannan ya kamata mu dafa aya. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wannan ke kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Wannan shi ne hukuncin dole kuma domin abin da ya aiki gobe bai kai shirka ba. Kasancewar an kai mutum zai shiga wata ba shi kuma ya kai shirka ba. Domin dan yin sabo suna kan mutum ba sai dai da yana cikin ko in kafirci ne shi ke da wannan mutum. Ka kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce dan wuta ne, aka ce ne ya ka ga ka duba cikin abin da duka ya tafi kayan ganima kafin araba. Da ya mutu zan yanki, amma ya tafi kayan ganima kafin araba. To ka ga me ko zan ko ya gulul ke Allah ka ce mun ya ce wa duniyar ya ma zanna yawmal qiyamah. Na.
Ya ta biyu, ya halatta mutum ya karanta Alƙur'ani a wani mutum a ba shi ladan karatu domin kuma haka?
Karanta Alqur'ani ibada ne abinda ake so kowa ya karanta wa kansa da kansa. Idan na karanta Qur'ani sai da ba a baka ladan karatun Qur'ani ba, sai dai ni a bani ladan. Dan Allah ko annabi lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa'al awfa. Saboda karanta Qur'ani ibada ce, ibada ko ta ce da inda ka san wani da zai yi sallah ba kai a baka ladan, sai dai kai ka ya kanka sallah ba karatun Qur'ani ne.
Haka nan mutum ya haddace wasu ayoyi daga cikin Qur'ani masu adadi haka, sun ya zo ya san da hannun nasu ya zo ya yi rauni, kuma wasu suna tare su ba sa kuma da sauran ne.
Akwai hadisi da suke nuna cewa wa annabi ya ce an guduyo masa zunubin al'umma bai ga laifi mafi girma ba sama da laifin mutumin da ya haddace wani abu na Alƙur'ani sannan daga baya ya manta. Amma na hadisi gaba ɗayan su bai kai duk hadisi ne bai kai mutumin da ya haddace wani abu na Alƙur'ani ko kuma ya zo ya manta a sakamakon sakaci, asarar da suka fi shi asarar ya yi asarar haddace Alƙur'ani. Amma babu wani zunubi da aka ce shari'a ta sanar da masa ra'ayin idan ya manta da Alƙur'ani, sai dai ya yi da kana da ya haddace abu ya zo. Matsayin mutumin da ya samu kuɗi aljihun sa ko na san aljihun a abin da ke ba ko zan kula da su da su suka gudu. Akwai rubutu a kansa ne ya ga ya samu kuɗi a sakamakon
Saboda rashin na'urar sanya masallaci wa babu ya halatta mutane su zo wajen su
Ya halatta. Da ya kasance masallaci ba wutar lantarki ko zafi ya yi yawa, ba kuma abin da yake ko fanka ko na'urar sanya wuri zafi ya tsananta da mutane suka fita da su gani, ya halatta.
Tambaya ta farko shi ne da kusan nasiha ga mata waɗanda za su zo da hijabi kuma su je wajen lalata shi ne wani yake a wa irin wannan matan farko.
A gaskiya mata su san cewa hijabi ba yayi ba ne ba, ibada ce. Kuma hijabi wato ainihin bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma hijabi yana tsare mutunci jikin mutum.
Bai kamata ba kuma ki sa hijabi kuma ki zo wurin aikin banza. Idan kin haka kuma kin wulaƙanta kanki, kuma kin wulaƙanta ke kanki tsari na ibada irin wannan na hijabi. Kuma za ki sa a riƙa nuna da zato ga waɗansu masu hijabi waɗanda ba iri. Mata ya kamata mata su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah haisu ma kunta. Duk inda mutum yake tsoron Allah. A yi ƙoƙarin kiyaye dokar Allah. Shi mutumin da yake ba a san shi da riko da addini ba. Idan ya laifi mutane ba sa ganin laifin da girma. Amma mutumin da kowa ake ganin cewa yana riko da addini ko shi malami ne ko mai alaka da zuwa makaranta ne. Kowa ya laifi ko ga kowa ya ka wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Ko da a cikin mutane akwai wanda suke nuna ga naka. Amma dai yanzu kai tun da ka ce ka ji ka gani a harkar addini, to kai ina ko kowanne zafi. Saboda haka sai mutum yi ƙoƙarin kiyaye wannan matsayin da Allah ya ba shi. Har Allah ya arzuta shi da sa hijabi ba ƙaramin zaɓen ke ba a cikin matan zamani. Ko da kamata su yi naka hijabin ba ta hanyar zuwa wuraren da ake wani abin da bai ba su ba. Allah ya tsare. Ina ganin sai mu dafa a haka tun da ba ma da iya mukaddima ce sai gobe dan Allah. Assalamu alaikum.